Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗeja Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza ɗan sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wayannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta, 'yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Muna nan muna dai ci gaba akan wato abin da ya shafi wato atharin gairi malmusa, abin da ya shafi wato istimna'i ko masturbation ko zinar hannu. Yau za mu yi magana akan wani babban haɗari da yake faruwa in dai mutum bai daina aikata wannan istimna'i ba, mata ko maza, wato ta'addudut talaq wa zawaj wal fawahish, wato yawan sake-saken aure da ake yi, wal fawahish, da kuma alfashar take yaɗuwa. Wannan istimna'i duk yana taka rawa sosai a dangane da wannan. Yau za mu yi magana akan wannan sabon topic namu akan wannan, wato ta'addudut talaq wa zawaj wal fawahish. Zawjatul mamaris li'adati sirriya, wato matar da take wannan masturbation, qalla tasil nafsil mustawal igraqi wal isara, ba za ta iya wato saduwa wato wani mataki na durmaya ba, wal itharati ladhi alaihi nisa'ul khida wa tarwij fi aflam wal qunwat, wato wanda matar da take aikata wannan istimna'i ta riga ta dume da kallon fina-finan batsa, imma dai a talabishin, imma dai a irin satellite da sauransu. Hatta wa an kana wa annaka ladaiha fi muqawamati jamal hafifa wal bari'a, ko da ta kasance wato tana da wani matsayi na kyau ko na mulki ko dai wani abu haka. Wazalika fi nazarin mudammin al-khiyal awham, walakin tablughu fi darajati iqna'i ila darajati ulaika allati ya'ishna fi alamin khiyaluhu wardi za'if. Yawa, idan har ta ci gaba ko kuma ta riga ta saba da aikata wannan, to za a zama wani matsayi wanda wato mata wanda suke yankunan wato Turawa ko kuma har ƙasanmu ma Najeriya, za ga suna cin gashin kansu, suna yin abin da suka ga dama ba tare da sun kula da mazajensu ba da abubuwan da suke so da sauransu. Kaga kamar tana cin gashin kanta ko tana zaman kanta. Saboda me? Duk abin da ya kamata ta bashi na dama ba za ta iya bashi ba. Tana rayuwa ne ita kaɗai, ba ta son abin da zai dame ta.
Kawai dai aure ne, ta riga ta yi aure, kaga namiji kuma ba zai yi ba haka. Alladhi itada an yasila nashwa, wanda kawai ita ta tadi kawai abin da zai iya kawo mata da wannan sha'awar istimta'i da kuma jin daɗi kamil cikakke ma'ahu, a tare da wannan istimna'i. Walidhalika wa bina'u ala ma taqaddam, da haka ne aka yi gini abin da ya gabata. Huwa qad yafshilu fi wusuli ila nafs istimna'i istimta'i ma'a zawjatihi, wanda zai iya sa a samu wata tawaya wajen sadar da ko jiyar da kansu da ita da mijinta daɗi na auratayya. Wa yatarattaba ala zalika futuru jinsi ma'aha mimma yad'u fi ma ba'da ila tafkir fi talaq. Da haka sai ya ga cewa abin da kawai ya dace ko ya fi kawai in sake ta. Wazzawaja bi imra'atin ukhra, sai ya kuma ya je ya auro ta mata ta daban. Ina fata an gane. Ta tahaqqaqa lahu zalika, sai ga ta tabbatar masa haka, ishba'il mafqud zanna minhu anna mushkilatu fi zawjatihi ula. Sai ya ga cewa a ni na ganin matsalan nan anya ba matata ta farko ita ce mai wannan matsalar ba, bari in je in ƙara aure. Kun fahimci abin da nake nufi? Ma'ana namijin da ya riga ya saba aikata wannan istimna ya je ya aure, to mace za ta ci ta sha, dole za ta yi sha'awar namiji domin ita ba dutse ba ce. Ka kuma ga inda kake, saboda ka riga ka ba wannan ma'amala ta masturbation 100% wannan, to sai ya ga cewa kawai kai ka tsane ta, ko kuma ita kanta ta da ballin cewa ita gwara a sake ta, saboda ba abin da kake iya mata. Da ta je ta faɗa aikata zina, gwara ya zamanto cewa ta da ubangijinta salin alin. To ka rabu da ita, kaga in ka rabu da haka dole za a takura maka, kuma kai karan kanka maybe in kuna da 'ya'ya a ce ba mace, kai kanka za ka tsargu cewa to wannan me yake ya rabu da matarsa ya kasa yin aure. To za ka je ka aure, still now sai ya ga cewa wannan mata ta ga matsalar hanya, matsalar wannan mata ta farko ita ce mai wannan matsalar. To sai ya kuma ka auro wata, still an iya samun wannan matsalar. Fa yutallaq, sai ga ya sake ta. Summa yatazawwaju bi ukhra, sannan ya ƙara auro wata. Kun wata uku kenan ko? Wata baqa nafsul mushkila, kuma wannan matsalar dai ta yi saura a tattare da shi. A annahu yabqa ala zawjatihi, ko kuma ta yi saura zuwa matarsa, walakinahu yarji'u ila wasa'il muharrama, sai kuma ya juya zuwa wasu hanyoyi wanda suke na haramci. Ina fata an gane. Litahqiqi zalika, domin ya tabbatar da haka. Wa bittali, da wannan ne, faqad asbaha hadha miskin dakhil halaqat al-mafquda min al-muharramat amlan fi wusul ila ghayati waliyatihi, ilmun an al-mushkila kana منذ بداية في عادة السرية ومقامتها. Wato sai ga ya dawo ya kafa wani abu wanda zai ga cewa wannan abun shine mafitarsa. Sai ya ga farkon abun dama wannan masturbation ɗin da ya fara tun kafin ya aure shine ya haifar masa da wannan matsala. ودليل ذلك أن الذي لم يكن بممارسة لا يصل لتلك المرحلة بالعناء والجهد والوصول إلى إشباع، فأقل حلال يكفيه لتحريك شهوته. Wato sai ya ga mutum ya dawo yana aikata wannan istimna'i, kuma mafi ƙarancin abun da zai iya wato tura shi ko ingiza shi aikata wannan abun, mafi ƙaranci abu ne na sha'awa kaɗan zai yi, sha'awarsa za ta motsa. Wal wusul ila qadhaf, sai ya ga yayi saurin wannan releasing. Wal istimta'i ma'a zawjati, kuma ya ji daɗi tare da matarsa. Wal amru nafsuhu yutbiqu ma'an nisa, wannan al'amarin zai dace da mata, illa anna al mar'a, sai ita ce ita matar, qad tukhfa hadhihi al haqiqa, tana ɓoye wannan haƙiƙanin abun aksar, mafi yawa, wa qad tasbir, kuma takan yi haƙuri, wa tahtamilu idza kana imanaha kafilan, kuma tana yin haƙuri ta ɗauki wannan abu idan har ya kasance imaninta mai ƙarfi ne. Wa illa, idan ba haka ba, qad tas'a li ta'awidi bi ahad al-hulul muharrama, ita ma za ta iya zaɓar wata hanya wata ke mafi ƙaranci na haramci, ko dai ta je ta aikata wannan istimna'i ta biya kanta buƙata, ko kuma ta je ta yi wasu dai abubuwan da dai Allah dai ya kiyaye. Wannan, 'yan uwa masu albarka, su ne dai a taƙaice akan matsalar wato atharin gaira malmusa akan istimna'i. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya kare wato matasan maza da mata. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba.
Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.